Zangon Gutsuri Tsoma. To bari kai tsaye mu fara zangon namu na gutsuri tsoma da masana'antar fim ta Kannywood. Sunana Mustapha bin Adam, wanda ke kasancewa da ku a wannan zango a koda yaushe. Inda za mu duba ga gidajen kallo na sinima, wanda a yanzu ta zama hanya ɗaya tilo ga masu shirya fina-finan Hausa domin mai da kuɗaɗen da suke kashewa wajen samar da fim, wanda mafiya yawancin lokuta riba ba ta samuwa sai dai faɗuwa. Saɓanin yadda masana'antar fim ta Nollywood, wanda suke samun mataimaka na musamman daga kamfaninnika daban-daban da kuma masu ɗaukan nauyin fina-finan da suke shiryawa, har su samu riba mai tarin yawa. Shin a ina gizo yake yin saƙan ne ga masana'antar fim ta Kannywood? Abubakar Bashir Mai Shadda, mashirin shirin fina-finan Hausa, ya bayyana cewa.
So ni ma wannan abin yana mugun ci mun tuwo a ƙwarya, yana ci mun tuwo a ƙwarya sosai da sosai, saboda a duk lokacin da ya zama a cewar ka ɗauki kuɗin ka ka saka ka yi fim, ka daɗe kuma fim ɗin bai fita ba, sannan ga tallata shi, ya kamata a ce za ka samu riba kuma za ka samu kuɗi, ka samu kuɗi da yawa. So abin da ke faruwa tsari ne da kuma yanayin karan kansu. Ina jin al'ummar mu da muke tare da su kamar ko ba su gamsu da abin da muke ba, saboda ba zai yiwu a ce yanzu misali Mai Shadda zai fim ya ɗauki takarda ya rubuta, kamar yanzu akwai abin da ya taɓa faruwa a kan fim ɗina da na yi Hawa Kulu, wanda fim ɗin nan na yi shi akan illar fyaɗe ne, kuma kullum shine abin da gwamnati take magana a kai, cewar maganar fyaɗe, fyaɗe musamman wanda ake ƙoƙarin yara. A lokacin gwamnati ta yi yunƙura za ta taimake ni, federal ma, dan matar shugaban ƙasa ma ta ɗauki fim ɗin ta ɗora a pejin ta na social media na Instagram, ta yi tallan fim ɗin, har daga baya aka ce min na kai preview ɗin fim ɗin haka. To baya da wannan magana sai daga tashi ce ban san me sake faruwa akan magana ba, kuma ban sake ji wani ya magana ba. Amma a lokacin akwai Dr. Zusma a gabana, ta kira daraktan fim ɗin Aminu, har suka yi magana shi da ita akan za a kai musu fim ɗin su kalla. Kuma tun daga nan wallahi ban ƙara jin magana ba, ni dai ban sake biyawa saboda ban san wa zan tambaya ya ake ci akan magana ba. To kuma dai maganar na ji ta bi sha ruwan tsuntsaye. Sorry, akwai lokacin da su Baballe suka je wani taro a Abuja wajen ita Dr. Zus. Baballe ya mata magana a lokacin, na ce Baballe da Allah ya tuna mata abin da ke faɗa. To kuma dai bayan nan ban kuma sanin me ya ƙara biyo baya akan abun ba. To wannan wani abu ne wanda ya kamata a ce gwamnati da gaske ta taimake mu, irin waɗannan fina-finan da muke, waɗanda muke so mu faɗakar kuma mu nuna wani illar wani abu da yake faruwa a cikin al'umma, ya kamata a taimake mu. Idan ma wani gyara ne ko wani abu akan fina-finan mu, a ba mu gyara, gaya mana waje kaza ba daidai ba ne, waje kaza daidai kuka yi, duk muna maraba mu karɓi wannan gyaran can. Amma dai yanzu as far as I'm concerned shine mu yanzu mu muke ɗaukar nauyin fina-finan mu, mu muke fita mu je, ba wani kamfani da yake sponsor ɗin abun mu. Amma an kana kallon fina-finan kudu zaka dinga ganin kamfanonuwa na madara, kamfanonuwan su waye, lemo, menene, ko premiere za a yi na fim ɗin, za ka ga kamfanonuwa sun ɗauki nauyi wajen ita kanta premiere da abubuwa. So ma muna maraba, Allah Ubangiji ya kai mu a wannan shekarar ta 2020, duba ga yanayin yadda ita kanta ƙasar ma take ciki. Amma muna fatan Allah Ubangiji zai sa a wannan lokacin mu ma kamfanonuwan nan ya zama sun yadda ma da abin da muke, kuma suka za su yadda su gamsu su dinga ɗaukar nauyin fina-finan mu da waye. Muna samun irin wannan support ɗin, amma ba yanzu kamar akwai kamfanin First Eagle da suka fito, kamfani ne da suke flash drive da memory card. Kaga wannan kamfanin sun ɗan taimake mu. Akwai kamfanin Walwal ne, su ma lokacin da muka yi award na fim ɗin Halimatu Sadiya su suka ɗauki nauyi. So haka dai irin waɗannan abubuwan ba wai ɗan yawa ne da su ba, a dai gaskiya muna needing more, muna buƙatar kamfanonuwa su dinga shiga cikin wannan abu, domin wallahi wallahi idan da a ce kamfanonuwa suna ba mu goyon baya 100% suna yarda da abin da muke, kuma suna ɗaukar tallaka suna ba mu, wallahi in muka yi fim ko.
To wai a iya cewa wai rashin ingancin fina-finan naku ne idan aka haɗa da na 'yan uwanku na kudu yasa
Ba wannan ba gaskiya ba. Ai akwai fina-finan namu ko masu ingancin da ya kamata a shigo a taimake mu a kansu. Wannan ba shi ba ne ba. Ba wannan ba daidai ba gaskiya ba ne, saboda ai in kana maganar wannan, mu kuma 'yan kudu ai mun fi su labari.
A nasa ɓangaren, mai ɗaukan hoto da ba da umarni a masana'antar fim ta Kannywood, Hassan Giggs, cewa ya yi rashin isasshen gidajen kallo na sinima na ɗaya daga cikin matsalar da ta sa mafiya yawancin lokuta ba sa mai da kuɗaɗen da suke kashewa wajen samar da fim.
To, a iya California kaɗai ma suna da screen cinema 3500. Iya California kaɗai. Iya California kaɗai suna da screen 3,500. Iya California, ba ma maganan America gabaki ɗaya. Mu da muke da iya Shoprite, ta ya za ka mai da kuɗinka? Shoprite kaɗai. Sannan kuma abin da muke ƙoƙarin yi, muke ƙoƙarin dawowa da wasu mutanenmu yawon sinima, because abin ya ɗan yi baya. Ya ɗan yi baya.
To, yawon da muke na sinima ɗin nan, shi muke ƙoƙarin mu dawo da martaba yadda mutane za su dinga yin kallo. Okay, fine. Kwanakin baya na je na nuna fim ɗina, wasu ma sun bi baya. To, da na je na nuna a ka, sorry, da na je na nuna a Zaria, sai suke magana cewa za a kuma nuna fim a wajen. Sai na ce ni dai ban sani ba, amma ni na riga na yi hanya, duk wanda yake so ya je nuna fim ya je ya nuna. Bayan na je na gama nuna fim ɗina, sai da aka yi wajen wata 5 zuwa 6 ba ƙara nuna fim ba. Ta yaya za ka jawo wannan audience ɗin? Ba za ka jawo su ba. Shi kuma film house da kake gani, idan suka gaji da kallon fina-finan da kake kawo musu, su ma za mu fara dropping ne, za mu dinga losing ɗin audience ɗinmu. Amma da a ce muna da irin film house cinema, muna da jihohi, I think we have about 19 states a arewacin Nigeria a misali, banda Abuja. Sai a ce to, a misali a wayannan jihohin muna da kawai sinima guda ɗaya ɗaya tak, kan ma a ce za a ce wai guda biyar ko wani abu. To, a nan take idan zaka nuna fim ɗinka a lokaci guda, to zaka ga kuɗin da zaka samu. Sannan kuma idan ka duba su box office ɗinsu, a lokaci ɗaya suke sakin fim ɗinsu, to sai ka ga fim ɗin ya zage duniya ga baki ɗaya. To, mu kuma box office ɗinmu iya Shoprite ne. Ta yaya za mu hit ɗin screens da yawa? We can't do that. Amma dai in dai gwamnati za ta shigo ciki ta taimaka, saboda film making da ake gani, wallahi kuɗi ake samu sosai a ciki. To, muna buƙatar su ma su shigo ciki su tallafa domin a ƙara samun viewers, ko kuma zan iya ce cinemas da yawa, domin mu dinga samun kuɗin mu. Duk wanda ya kashe kuɗi, kuɗinsa ya dawo, kaga definitely zai ƙara fita location ya wani fim ɗin.
Shi ko guda daga cikin manazarta, marubuci kuma mai bada umarni a masana'antar fim ta Kannywood, Malam Rufa'i, wato Ardi Bawa, ya ce matsalar daga tushe take na rashin cikakken ilimi ga ma'aikatan shirya fina-finai na masana'antar ta Kannywood, amma kafin nan ya yi shagube ga harkar gidajen kallo na sinima.
Maganan gaskiya, fina-finan Kannywood da na Nollywood, inda ake samun matsala the fact cewa kasuwa. Wato duk kono za ka kashe ma hajarka, in har babu inda za ka je ka siyar, to kana da matsala na mai da kuɗin uwar kuɗi, balantana har kai tunanin riba. Mafi yawancin fina-finan da ke Nollywood da suke mai da kuɗin su, za ka samu sun mai da like kaso 80 zuwa 90 na kuɗin su daga sinima ne. A sinima ma guda nawa muke da shi? Sannan kwana nawa ake baka ka zauna ka sa fim ɗinka a sinima? Sannan mutane nawa ne ke zuwa sinima ɗin? Har yanzu mutanen mu ba sa zuwa sinima. Saboda idan na gaya muku wani abu zai ba ku mamaki, shine cewa yau idan aka ce maka ga fim za a yi, za a nuna a sinima, sannan duka jaruman da ke cikin fim ɗin nan ba za su zo kallon fim ɗin nan ba, ba za ka ga kowa a sinima ɗin nan ba. Mutanen mu har yanzu ba zuwa kallon fim suke a sinima ba, suna zuwa kallon jaruman su ne. Ɗaiɗaiku ne suke zuwa don su kalli fim ɗin. So orientation ma matters. In an yi sinima ɗin ma, sai mun yi fina-finan da zai sa mutane su tashi daga gidajensu su zo kallo. So fina-finai nawa ne ake da mutane su iya tashi daga gidajensu su kalla? Zaka su 'yan Hollywood ɗin, 'yan Nollywood ɗin nan sun kashe kuɗaɗe sun yi fina-finan nan, sa'annan kuma kai baka kashe irin wannan kuɗin ba, ba za ka yi tunanin ka zo ka samu irin wannan kuɗin ko ka samu irin wannan riba. Sannan abu babba guda ɗaya da ke nakasa wato fina-finan Kannywood shine rashin ilimi. Muna ɓuya da wannan abu, muna ƙin faɗa, muna dodging, muna zillewa, but amma gaskiyar lamarin ke. Akwai marubuta a harkar Kannywood da sun fi 1000 da ba su san ƙa'idojin rubutun fim ba. Wasu su kawai saboda sun yi rubuta wasiƙun soyayya a zamanin da suna 'yan ƙanana, an ga sun yi rubutu, sun san 'yan karin magana, sun zama yanzu marubuta fina-finai. Akwai daraktoci da yawa da ba su san ƙa'idojin directing ba, ba su san ma me ake kira directing ɗin ba, sun ɗauka kawai ka ce cut da action shine directing. Suna nan da yawa. Wasun su ma sun yi suna, sun zama manya-manyan jigogin abin nan Kannywood, amma ba su sani ba. Akwai cinematographers, akwai sound, wato masu ɗaukar hoto, akwai soundman da kawai abin da suka sani, wai soundman bai san, in ka tambaye shi A volume ɗin da yake ɗaukan sautin nan, how many da a ce mishi how many decibel ne ya yi setting abun nan, zoom ɗin shi ko microphone ɗin shi, zai tsaya ne ya kalle ka, bai san me kake nufi ba. Wannan ko shine a to ainihin abin da ake auna quality da nauyin sound, bai san shi ba.
Wato shi sa za ga ana fina-finan sautin ba karko kenan.
Eh, wannan abin da suka sani kawai, in dai za a sa microphone kawai a sa shi, a yanzu an san ana using Zoom, ana using lavalier, ana using boom mic, shi ma ya ga wani yanayi kawai zai sa ya ɗauka. Kuma akwai pitch bend na voices. Muryata ta bambanta da muryar Muhammadu, ta bambanta da muryar Isa, ta bambanta da muryar Yakubu. Saboda haka lokacin da zaka ɗauka, in ka ga professional soundman suna yawo wani lokaci a cikin location, zaka ga mai ainihin riƙe boom ɗin ya bambanta da shi ainihin soundman ɗin mai riƙe da mixer, saboda shi mai riƙe da mixer ne shi ke da headphones a kunnensa. A lokacin da swinger mai riƙe boom ya yi swinging zuwa wurin Muhammadu, zai ji pitch ɗin Muhammadu ya yi wurgi. Yana da control a nan, shi zai ƙoƙarin ya yi balancing. Duk ba mu san wa'annan ba. Lightman da cameraman suna zaune ba san intensity na light ba. An ce maka cewa wuta idan ya kai ma this particular abu na intensity, ya yake zama? Ba su sani ba. To idan wutan ka ya kai ma, idan the higher it goes, wutan ka shine yake zama blue, the lower intensity shine yake zama ja. Mutane ba su sani ba. So bulb din da ke cikin ɗakin ka, wani effect zai samu da wutan da ka ɗaura akan fitila ko fitilun da ka using, da yawa ba su sani ba. Kawai shi yasa zaka ga 95% of fina-finan Kannywood, ina gaya maka, ka je ka duba ka gani, 95% of fina-finan Kannywood cikin wuta kawai ake bazawa kawai a cikin wuri bam, saboda kawai kyamara ya ɗauka. Ba za ka iya gane cewa a falon nan da aka yi ƙarfe 5 ne na yamma, ƙarfe 6 ne ko ƙarfe 8 ne na dare ba, sai an faɗa da baki. So we are still doing radio ne kawai akan kyamara, tunda sai an faɗa da baki. So ba za ka ko cewa dole dole mutanen nan mu zo mu samu kuɗi daidai da na Nollywood ba, ba zai yiwu ba. So sai mun koma makaranta, sai mun kuma orienting mutanen mu masu kallo, sannan mu gane target audience mu. Idan mutanen masu kallo ba su sani, shikenan, rabu da wayannan, nemi a larger target audience. Hollywood na yi zuwa duniya gaba ɗaya, Bollywood na yi zuwa duniya gaba ɗaya, amma sun concentrating da ɗan da garinsu, amma kuma kowa zai iya gani. China suna yi ma duniya gaba ɗaya, amma suna da portion ɗin 30% or 40% mutanen su ne target ɗinsu, sannan 60 shine sauran duniya. To me zai hana mu ma yin haka? Mu yi tunanin za mu sai da culture ɗinmu ko za mu sai da labarinmu zuwa duniya, ba wai kawai. To ni Allah ma banda ma ɗan dai Kannywood ma da abin dariya, in tashi a Kano misali ko a arewacin Najeriya, ni ina Bahaushe, na san culture Bahaushe, sannan ce ina yin fim kuma ma Bahaushe. To me shi zai kalla, me zai koya a ciki bayan culture sa kenan? Ai in zan yi fim ɗin, zan yi ne wanda ba Indiya, ba Amurke, ba Chinese zai kalla ya san abin da Bahaushe yake yi. So think bigger, don't think small. Ƙofar Wambai cikin garin Kano ba su ne target ɗinka ba. So kana so ka sai da al'adanka ne, to ya za ka yi ka siyar ma duniya, ba ma Kano ba?
Yadda ta kaya kenan a wannan zango namu na gutsuri tsoma na wannan rana. Sai ku biyo mu domin jin abin da za mu gutsuro mu kuma tsoma muku a shirinmu na gaba. Sunana Mustapha bin Adam. Ku ci gaba da bibiyan shafukanmu domin kallon shirye-shiryenmu. Ku huta lafiya. Zangon gutsuri tsoma.